Wasu rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su daga jamhuriyar Nijar ɗin, masu sauraro, a yanzu haka gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soke yarjejeniyar tattara bayanan sirri tsakaninta da ƙasar Rasha tare da ƙasar Turkiya, kamar yadda za ku ji rahotannin. Haka zalika daga jamhuriyar Nijar ɗin dai a jihar Diffa, matasa a yankin sun yi wani kira na musamman zuwa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za ku ji cikin rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. To masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu labarai kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa, kamar yadda za ku ji. To da fara dai jamhuriyar Nijar, ko mu ce gwamnatin jamhuriyar Nijar, ta soke yarjejeniyar tattara bayanan sirri tsakaninta da ƙasar Rasha da kuma Turkiya. Gwamnatin sojin Nijar ɗin ta soke yarjejeniyar tattara bayanan sirri tsakaninta da ƙasashen guda biyu, Rasha da Turkiya. Gwamnatin sojin ta ce ta yi hakan ne saboda rashin gamsuwa da irin ingancin fasahar na'urori da dabarun aikin da waɗannan ƙasashe guda biyu suka bata, kamar yadda shafin intanet na LSI Afirka mai zaman kansa ya rawaito. Haka zalika rahoton ya kuma ce wata sabuwar yarjejeniya tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da wani kamfani na Morocco da ke da ƙwarewa a aikin tattara bayanan sirri ta hanyar electronic ta katse bayan da aka gano kamfanin na da alaƙa da wani kamfanin ƙasar Faransa. Jamhuriyar Nijar ɗin dai ta katse hulɗa da ƙasashen yamma tare da ƙulla ƙawance da ƙasashen Rasha da Turkiyya ne tun bayan juyin mulkin da Janar Abdurrahmani Tchiani ya jagoranta a watan Yulin shekara ta 2024, kamar yadda muka sani. To masu sauraro, sai ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin wasu rahotanni da muka tsakuro muku daga jamhuriyar Nijar ɗin dai, inda matasa a yankin Dukkan suka kira ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka dangance da wasu ma'aikatu na ƙasar China, kamar yadda za ku ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya.
Matasa a yankin Difa na jamhuriyar Nijar sun buƙaci hukumar mulkin sojin ƙasar da su dawo da ma'aikatan ƙetare, musamman 'yan ƙasar China, yankin su a maimakon Damagaram, sakamakon kusancin cibiyoyin ayyukan ma'aikatan na ƙetare da Difa, inda suka yi nuni da samun bunƙasar tattalin arzikin yankin nasu idan har ma'aikatan na ƙetare suka dawo, saboda ingantuwar tsaro da aka samu. Wakilin Musa Mani Turaki na ɗauke da ƙarin bayani.
Kiraye-kirayen na 'yan Difa, musamman ma matasa, ga kamfanonin ƙasar China da ke haƙo man fetur a wani ɓangare na wannan jiha cewa da Agadem da suka tare a birnin Damagaram, na zawa ne a wani lokaci da Nijar ke kulla sabuwar alaƙa da sabbin ƙasashe da sabbin ƙungiyoyi. Usman Gra, jagoran wata ƙungiya mai sunan Kwasina, ya yi kiraye-kiraye kai tsaye ga wannan kamfanoni na 'yan China da su himmatu wajen dawowa Difa.
Wa'annan kamfanonuka, muddin ma idan suka koma suka zo gida Difa, matasa suna amfanin ayyukan da za su dogara da kansu. Indai wa'annan kamfanonukan suka dawo Difa, akwai ci gaba. Muna kira da babban murya su gaggauta su komo Difa, mu ci gaba da gina kasanmu.
Umara Malam Ari, magatakardar ƙungiyar matasan Difa Kura, nuni ya yi ƙarara ribar da al'umma ke samu ga wannan kamfanoni na 'yan Cana.
Bancin aiki da za su ba wa mutane, akwai irin 'yan kasuwa wanda za su samu su amfani da shi, akwai irin gida wanda za su kama na haya, akwai abubuwa alhairai diya wanda za su iya kawo idan ya zamanto suna cikin wannan gari.
A lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa, Hassan Bello Abubakar, jagoran Rotab, wata ƙungiya mai sa ido a duk wata ƙididdiga da ta shafi makamashi da ma'adanai, cewa yayi babu hujjar da za ta sa wannan kamfanoni na 'yan Cana su ci gaba da zama a birnin Damagaram dubi da a nan Difa sannan a hankali zaman lafiya na inganta.
In za ka tai can a garin, za a ɗauki ka aiki can, sai ka tai jihar Damagaram. Service technique wanda suke aiki nan, kaman direction na petrol ko wani direction daban, in suna tafiya mission Agadem sai sun tafi Zandar, sai sun yi kilo 400 da wani abu sun tafi Zandar, daga nan kuma su kama hanya zuwa Agadem. Alhalin daga nan za su tafi har zuwa Agadem kin bai wuce 400.
An maida Difa ƙasan Damagaram, an maida ta kamar wani reshe ko wani jiha na ƙasar Damagaram, alhali ita ma jiha ne mai zaman kanta, mai cin gashin kanta, yadda sauran jihohi bakwai na ƙasa suke.
Akan buƙatar ta a kamfanonin 'yan China da ke tare a Damagaram da su dawo nan Difa, ga ra'ayin wasu matasa da na tarar da su a Afunori.
Matasa muna nan kaca-kaca, kuma gashi ba aikin yi, ya kamata da a ce son samu ne a kawo mana ɗaukan a nan.
Kuma rashin aikin yi wannan shine yake kawo sata da ɗauke-ɗauke da shaye-shaye. Shine yake kawo mun ga abu muna taɓa wani faɗace, wani shaye-shayen da muke yi, wannan duk rashin aiki.
Musa Manu Turaki.
To wannan kenan. Masu sauraro, iya takaitattun rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV daga jihar Diffan, inda matasan suka yi kira na musamman da a dawo da kamfanonuwan zuwa Damagaram domin sake bunƙasa al'amura na yau da kullum. Kamar yadda dai kuka ji, abin jira a raka a gani ɗin shine wanne mataki gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin za ta ɗauka kan wannan kiraye-kiraye da al'ummar yankin Diffan suka yi zuwa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda kuka saurari bayanan daki-daki, dalla-dalla. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Da wannan zamu ce peace salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.